Muryar Alheri. Mita 99.3 zangon FM.
If you ask me about love and what I know about it, my answer would be it's everything about Allah, a pure love to our souls, the creator of you and me, the heavens and the whole universe. The one that made us.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraronmu. Ina muku lale marhabin da sake saduwa da mu a cikin shirin Tanmiyatul Umma ko ci gaban al'umma. Shiri ne da ƙungiyar Icodes a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Mustapha Ibrahim ta ɗauki nauyin kawo muku domin ilmantar da al'ummarmu ga duk al'amura da za su kawo ci gabanmu baki ɗaya. Kuna sauraron mu kai tsaye a tashar Marhaba FM mita 99.3 da ke lamba 4 Star Avenue a Kokomlemle. Haka kuma waɗanda suke kan yanar gizo za su same mu a kan adireshin www.marhabafmonline.com. Kuma duk wanda yake son ya aiko mana a rubuce wata shawara akan wannan shirin a koda yaushe, ko kuma ya aiko da tambaya a yayin da shirin ke gudana, to zai iya aiko mana a kan lambar WhatsApp, wato 024 650 6845. Zan sake maimaita lambar: 024 650 6845. Insha Allahu a lokacin da muke ci gaba da shirin zan sake maimaita wannan lambar saboda waɗanda ba su rubuta ba su rubuta. Za a rubuta suna, a rubuta unguwa, sannan jawabi. Jama'a masu sauraron mu, kamar kullum suna na Idris Abdallah Bako, kuma ni ne zan ja akalar shirin. Idan ba ku manta ba, makonni 2 da suka wuce shirin nan ya yi magana ne akan mu'amalar kasuwanci a musulunci. Sabili da haka, shirinmu na yau zai tattauna ne akan zakka, ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci mai matuƙar mahimmanci wanda ya shafi 'yan kasuwa da masu hannu da shuni. Haka kuma almajirai da ire-irenmu ma'aikata da ƙananan 'yan kasuwa da muke da burin insha Allahu nan ba da jimawa ba Allah ya ba mu ikon shiga cikin jerin waɗanda za su samu amfani ko kuma ladan wannan ginshikin addinin. To lallai shirin na yau ya shafi kowa. Baƙonmu da za mu tattauna da shi a yau shi ne Dr. Tamim Abdulwahab, wanda yake mataimakin shugaban kwalejin koyar da Alƙur'ani da ilimin addinin Musulunci da ke Madina, wato Deputy Dean, College of Holy Quran and Islamic Studies, Madina. Dr. barka da zuwa. To, yanzu za mu shiga cikin shirin kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Na'am. Doktor, me ake nufi da zakka a musulunci?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Muna gode ma Allah kuma muna salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da farko na gaida jama'a duka baki ɗaya, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan haka, abin da ake nufi da zakka cikin musulunci shine wani yanki na kuɗi ne mawadaci Allah ya wajabta kansa ya cire wannan yanki na kuɗi ya ba waɗansu jama'a da Allah ya nuna cikin Alkur'ani, jama'a ɗaya ɗaya guda takwas. To wannan shi ake ce ma zakka cikin musulunci.
Musulunci.
Na'am.
Wannan yankin, Doktor,
Na'am.
ba za mu iya kiran shi sadaka ba?
Abin da kenan Abin da kenan shine akwai bambanci tsakanin zakka da sadaka.
Ko akwai bambanci tsakaninsu?
Zakka wajibi ne Allah ya wajabta shi kan mawadata. Ya kuma gwada musu abin da za su cire daga cikin kuɗinsu su ba waɗansu mutane, takamammun mutane. Ba kowa ake ba ba, mutane ne guda takwas. Zakka shi ake ba waɗannan mutane takwas, amma sadaka ana ba su kuma ana ba waɗansu. Zakka wajibi ne, sadaka ba wajibi ba ne. Zakka ana ba musulmi ne kawai, kahuri ba ba kahuri, face inda ya zama na kaman kila ana kwaɗayin shigan shi musulunci, shi ne za a ba shi. Amma sadaka ana ba kowa, da musulmi da anne duka ana bayarwa sadaka. Zakka ba a ba uwa da uba da ɗiya da mata, amma ana iya ba waɗanga mutane sadaka. Akwai bambanci ɗaya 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 da na sani dai ya kai kaman guda 10, amma rashin lokaci ya sa ba zan sawaita ba. Na saya nan domin mu gane cewa akwai bambanci tsakanin abin da ake ce ma sadaka da abin da ake ce ma zakka. Wallahu a'lam.
Na'am, wannan ma ya wadatar.
Na'am.
Na'am. Zakka, Doktor, za ka samu cewa yawancin mutane yadda aka mayar da hankali akan wasu ɓangarori ko wasu shika-shikan musulunci kamar sallah da azumi da hajji, za ga mutane na ɗari-ɗari kan zakka, ba cika yawan tambaya a kai ba, kuma za ka samu yawanci malamai ba cika magana a kansu ba. Shin menene muhimmancin zakka ga mutum da kuma addini baki ɗaya?
Gaskiya zakka yana da babban muhimmanci cikin wannan addini, domin in ka duba rukunan musulunci guda biyar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna, in za ka dubi rukuni na uku shine zakka. Wannan yana nuna ma muhimmancin zakka cikin wannan hadisi, domin shahadat an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis sala. Shahadat an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah rukun, iqamus sala rukun, ita'u zaka rukun. Kaga kaman rukuni ne wanda yake yana da muhimmanci cikin musulunci sosai. Saboda shi zakka ya zo cikin Alkur'ani, lafazin zakka ya zo cikin Alkur'ani kaman wurare daban-daban daban, wuri 80. Sa'an nan kuma zakka, saboda muhimmancin shi, annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana mubaya'an sahabbai, au sahabbai suna mubaya'an nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan ba da zakka. Domin akwai Jabir bin Abdullah yana cewa ya yi mubaya'a da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan sayar da sallah da ba da zakka da yi ma kowane musulmi nasiha. In ka duba kaga kaman abubuwa guda uku ga zakka na ciki. Kuma zakka yana da muhimmancin cewa yana cikin abin da ke kawo mutum ya shiga aljanna. In kuma mutum bai ba da zakka, ya yi wannan ya zama sababin shigan shi wuta. Saboda shi gaskiya zakka yana da muhimmanci sosai, da yake Ubangijinmu Allah Madaukakin Sarki yana cewa waɗanda ba su ba da zakka, ranar tashin alkiyama kuɗin da suka tara za a narkar da kuɗin nan ne, sai a mai da su ƙarfe, ana press huskansu da sansansu da bayansu. In zakka bai da muhimmanci, ba zai zama haka ba. Saboda muhimmancin shi sa Sayyidina Abubakar da waɗansu suka ce ba za su ba da zakka bayan rasuwa annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar ya ajiye runduna na yaki, za a je a yake su, ana ce musu mani a zakka. Wannan duka yana nuna muhimmancin zakka.
Muhimmancinsa.
Na'am.
To, za ka samu zakka yana da sharuɗa?
Na'am.
Yana da conditions?
Na'am, zakka yana da sharuɗa wanda yake ya kamaci kowane musulmi ya sani. Na farko, sharatin farko wanda zai sa zakka ya zama wajibi kanka, ka zama musulmi. In mutum ya zama anne, zakka ba wajibi ba ne kansa a duniya, amma ranar tashin alkiyama Allah ya tambaye shi.
Me yasa bai ba da zakka ba? In kuma yana anne bai ba da zakka, ba a karɓa, domin abin ibada ne wanda yake ibada ne yana dogara ne kan in mutum yana tare da musulunci. In mutum ya zama musulmi, lokacin nan in ya ba da zakka sai a karɓi zakkan shi. Sharati na biyu, me shi ya zama ɗa, ba bawa ba ne. Sharati na uku, me shi ya zama na kaman yana mallakan kuɗin da ya kai nisabin nan, mallaka, cikakken mallaka, ba kuɗin wani ciki, kuɗin shi ne duka baki ɗaya. Na huɗu, ya zama na kuɗin nan yana karuwa. Na biyar, ya zama na kuɗin kari ne kan abin da yake buƙata shi. Kwatanci, kari ne kan cin shi da cin iyalin shi da yaran shi, kari ne kan ɗakin da za su yi kwana, in mota ne, kari ne kan waɗannan abubuwa duka wanda suke sun zama darura na rayuwa. In ya karu kan wannan, lokacin nan mai shin ya ba da zakka. Na shida shine ya kamaci shekara ya kewayo kan kuɗin. Kuma abubuwan da zakka ke ciki, ba kowanne ya zama na kaman kewayowan shekara ya zama sharati game da shi ba. Sa'an nan na bakwai, dabbobi ne, ya kamaci ya zama na kaman suna kiwo ne, ba ana sin haki ana ba su ba ne, ba sin ciyawan a ba su, innama ana kai su ne wurin kiwo, ba ana saye ba ne ba.
Wato ba irin wanda ake kiwon su a cikin gida ba.
Ba wanda ake kiwo za ka je ka
za ka ciyawa ka zo ka ba su ba.
Ba wanda za ka ciyawan in ya kai ma za ka je ka saye ne ka zo, waɗannan ba zakka ciki.
Ba Zakka.
Waɗanga su ne Aiwa, na'am.
wanda za su fita su yi kiwo da kansu.
Wanga shine waɗanga su ne sharuta na zakka.
Na'am. To, ka ambaci dabbobi.
Na'am.
Akwai wasu a ƙari kan dabba cikin irin dukiyan da ake yi wa ake ba da zakka a kansu?
Aslan dukiya da ake ba da zakka kansu guda huɗu ne in za a haɗa su duka gaba ɗaya. Guda huɗu ne, amma in za mu yi mu babbanta su, suna da yawa. Na farko shine zinariya da azurfa da kuma kuɗi da muke amfani da shi yanzu, banknotes, da su. Sa'an nan kuma da dabbobi, dabbobin da ake fidda zakka ciki shine rakumi, shanu da awaki. Awakin kuma raguna da akuyoyi duka. Sa'an nan akwai abin da ake shukawa suke tsira, su ma ana fidda zakka ciki. Sa'an nan kayan fatauci. Banda kayan fatauci kuma akwai wani irin kuɗin da da ake zuwa a gina rami, yanda shi su gina rami su sa kuɗin su ciki, mai shi ya yi tafiya. To ya yiwu mai shi ya je ya mutu, kuɗin ya saura wurin. Wata rana ana cikin wani gine-gine gaba da shi a zo a fado kan irin wannan, shi ma akwai zakkan shi da ake cirewa.
Ake cirewa.
Sa'an nan kuma abubuwan da ake cirewa daga kasa, sawa'an ƙarfe ne, zinariya ne, Ma'adinai duka su ma suna cikin abubuwan da ake fidda zakka ciki.
ma'adinai.
Waɗansu maluma suka ce hatta zuma ana fidda zakka na zuma.
Na zuma.
Eh.
Na'am. To, yanzu ka ambaci dabbobi, ka ce akwai raguna da awakai da raƙumi da kaji fa?
A kaji ba zakka ciki.
Ba zakka, komai yawansu.
Kaji, Tantabaru, sai dai in mai shin ya mai da su abin tijara. Lokacin nan ya mai da su abin tijara, ba kajin ne zai fi da zakka cikin su ba, kuɗin da ya samu, in kuɗin ya kai nisabi, She shekara ya kewayo kan wannan kuɗi, lokacin nan shi ya fidda zakkan kuɗin da ke hannunsa, ba kajin da kansu ba.
Nisabi.
Kaji, zabbi, tantabaru, su agwagwi da su tolo-tolo duka ba zakka cikinsu.
Na'am. To, nawa ne nisabin nan? Menene kuma nisabi ma a taƙaice?
Abin da ake ce ma nisabi shine abin da addinin musulunci ya ajiye, in mutum ya mallaki irin wannan kuɗin Ya kai wannan yawan wannan kuɗin, lokacin nan Musulunci na ɗaukan mai shi kamar mai shi yanzu mai kuɗi ne. In shekara ya kewayo kan wannan kuɗin nan, ya kamaci ya fidda zakka. Wanda yake kuɗin da ke hannunsa bai kai nisabi ba, zakka bai kama shi ba. She kuɗinka ya kai nisabi, sa'an nan zakka ya kama ka. Shi yasa na ce nisabi shine wani kuɗi ne shari'a ya ajiye. In mutum ka mallaki dukiya har ya kai wannan lokacin nan, zakka ya kama ka. To abin da kenan game da nisabi. Akwai nisabin zinariya, akwai nisabin azurfa, sa'an nan mu zo kan kuɗi. Abin da kenan shine nisabin zinariya shine dinari 20.
Dinari 20.
Dinari 20. Dinari 20 nan.
Kuɗin zinariyar.
Ai, dinari nan zinariya ne.
Na'am, na'am. To.
Dinari 20. Yanzu hakan ga in za mu doke shi kan grams na zinariya, yana da 85 grams of gold, pure gold.
Pure gold, ba mix.
Pure gold, ba a'a, ba komai ciki. Wannan shine nisabin zinariya.
Zinariya, na'am.
Amma nisabin azurfa shine 595
595 grams.
Grams of pure silver.
Silver, azurfa.
Azurfa. Wannan shine nisabi. In mutum kana riƙe da wannan, abin da yake ya zama wajibi kanka ciki shine 2.5%.
Na shi wannan Ko
Zinariya. 2.5%, azurfa kuma 2.5%.
Percent.
Amma yau ba shine abin da muke mu'amala da shi gaba ɗaya ba. Akwai kuɗi da muke amfani da shi. Saboda shi malumma suka ce wai she a tambaya kuɗin zinariya 85 grams nan nawa zai kai in dollars. Yau hakan ga wannan 85 grams nan, ko kuwa shi dinari 20, ya ba mu $1,150.
1,150 Na'am.
$150.
1,150 Na'am.
And 50 dollars. Shine nisabi.
Shine nisabi.
Na zinariya. Ka gani? Amma malumma daga Ghana nan sun ce ya kamaci mu duba azurfa kuma nawa ne. Azurfa kuma yana da 550 95 grams. To, 595 grams nga da na tambaya, na tambayi wani malamin mu, Malam Sheikh Musa Abdulkadir. Shi ya ce mini yanzu hakan ga da suka tambaya yana da 15 million.
15 million.
Million.
Yes. 1500 Ghana cedis kenan.
To, 1500 Ghana cedis shine nisabi yanzu hakan ga a Ghana, in za mu ɗauke shi kan cedis. Domin muka ce za mu ɗauke shi kan zinariya, wallahi ba ƙaramin kuɗi ba ne, domin ya fita da na kidaya ya fita 388 million 700,000, sa'an nan mutum ya fi da zakka.
Sannan mutum ya fi da zakka.
In muka ɗauki zinariya kenan. Saboda shi yanzu hakan ga malumma sun ce mu ɗauki azurfan nan mu yi aiki da shi domin amfanin talakawa. Saboda shi mutum kana da 15 million and above, ya hau bisa, zakka ya kama kudinka.
Kaya kama.
Kudinka na wannan shine nisabin kuɗi.
Kuɗi.
Sa'annan muka zo kan dabbobi.
Dabbobi.
Rakumi, in kana da ɗaya ba zakka, biyu ba zakka, uku ba zakka, huɗu ba zakka. In rakumanka suka kai biyar, to daga nan za ka fara fidda zakka. Kuma ba rakumi za ka fitar ba, rago za ka sai mai shekara 1 kai sadaka da shi, shine zakkan rakuma guda biyar. To shi ma yana hawa haka nan har zuwa. Sa'an nan muka zo kan shanu. Shanu she kana da she shanunka ya kai 30, sa'an nan ka zaba ka mallaki nisabi. In kuma awaki ne, raguna da akuyoyi, domin su ana gama su ne. In kana raguna kaɗai ne, Ko akuyoyi kadai, ko raguna da akuyoyi ana gama su ne, in suka kai 40, lokacin an samu nisabi.
Nisabi.
Muka zo kan kayan shuki kuma, she ka samu 612 kilograms. 612 kilograms, lokacin nan ne za a ce ka samu nisabi.
Kilograms nan mun yi mu auna shi da kwataku kwataku yanda yake ko?
Wallahi kilograms dai wannan shine ya fi a samu daidai wannan ma'aunin.
Ta samu ma'auni a auna.
Eh, ya fi, domin kwatakunan nan suna nan iri-iri. Akwai manya, akwai madaidaita, akwai kanana. In ka ce kwataku kanana ko manya ko madaidaita, saboda shi kilograms nan shi zai ba mu Takamammin abin da muke nema.
Zai ba mu. Na'am. To yanzu sai kana da nisabinka.
Na'am.
Ka kai ka ba da zakka.
Na'am.
Kana ganin kuɗinka ya kai ko dabbobinka sun kai.
Na'am.
To suwa za ka baiwa zakka?
Ubangiji Madaukakin Sarki yana ce mana cikin Alkur'ani: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. Ubangiji Madaukakin Sarki ya nuna mana mutane ɗaya ɗaya guda takwas da yake su ne ake ba zakka, ban da su ba a ba wani zakka. Na farko, alfuqara, talakawa. In aka ce talaka, maluma suka ce shine wanda bai da kuɗi kuma bai da aiki da zai yi, shi bai da komai, saboda shi ana ce mishi fakir.
Fakir.
Sa'an nan miskini, shi yana da shi amma bai isan shi. Maybe yana aiki kamar irin laborers haka ga, maybe abin da ake biyan shi da ya karɓi zuwa wani kwana 10, kwana 15, kuɗin duka ya kare. Wannan shi miskini ne, ana bashi. Saboda shi Ubangiji ce innama sadaqatu, bi ma'ana zakka, lil fuqara, waɗanda ake ba su ne talakawa, wal masakin, da miskinai. Nama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha. Akwai waɗanda ake aika suna zuwa suna karbo zakka suna kawowa, ko da mai shi na da arziki, shi wurin da za a yi ta biyan shi kenan, cikin zakkar nan za a yi ta cirewa na biyan shi.
Waɗanda suke kula da karɓan zakka.
Karban zakka. Wal amili ala wal mu'allafati qulubuhum, su ne waɗanda suka shiga sabon shiga musulunci. Ana ganin kamar in an ba shi zakkan wannan ya kara kwaɗaita shi cikin wannan addini, shi a bashi zakka, ko da mawadaci ne, shi a bashi zakka saboda yadda za a yi zuciyan shi ya karkata zuwa ga musulunci. Sa'an nan wal mu'allafati qulubuhum wal gharimin, waɗanda ake bin su bashi. Maluma suka ce ba kowane wanda ake bin shi bashi ne za a cire zakka a bashi ba. Shi wanda yake ba wai ya ranci kuɗi ya je ya yi wani mugun aiki da shi ba ne bashi ya haushi, a'a, wanda yake kila abin da yake karɓa ne shi da iyalin suna ci har ya kai bashi ya haushi, wannan ana ba cire zakka a bashi she ya biya wannan zakka. Sa'an nan kuma da wanda yake an kama shi an sa shi kurkuku yanzu hakan ga, amma da wanda yake kaman bawa ne, she ya zamana kaman yana son ya saye kanshi. Cikin Larabci ana ce mishi al'abdul mukatab, wanda yake shi bawa ne, ya ce ma ya sunan shi, mastan shi, yana son ya saye kanshi wurin mastan shi, saboda shi mastan shi ya gaya mai in zai saye kanshi nawa zai biya. In mastan shi ya gaya mai, sheje yana aiki yana biya kaɗan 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 kaɗan, irin wannan ana iya cire zakka a bashi ya cika ya biya saboda ya zama ɗa. Da kuma wanda yake cikin yaƙin fi sabilillah, da kuma wanda yake yana cikin tafiya. In ka kiɗa ya kaga kaman waɗanga mutane ne guda takwas su ne ake ba zakka. Ban da su ba kowa zakka.
ba To sai zamana ka ba wani, ka tsammanin yana cikin waɗannan takwas ɗin. A bincikenka sai daga baya sai ka zo ka gane cewa wannan yana da abin hannun shi. Wataƙila irin wayanda suke za a gansu dai baka ganin alamar kamar suna da shi, kamar suna wahala. Daga baya sai aka ce ma ai wannan mai arziki ne kaza kaza. To ya zakkarka?
Zakkan na nan. Shi ke da laifi.
Shi ke da laifi, na'am.
Domin akwai waɗanda suke zakka bai zama halali gare su ba. In suka karɓi sun sabi Allah. Saboda shi ya kamaci ka bincika, mutum da ya kamaci ka bincika kamin ka ba da zakka. Ka bincika mutane takwas da Ubangiji ya nuna nan, shi wanda za ka ba yana cikinsu ko ba cikinsu?
Cikinsu.
In yana cikinsu, she ka bashi. In ba cikinsu, she ka bashi, daga baya ka zo ka gane kan ba cikinsu, kai abin da Allah ya nemi wurin ka kayi, sauran na hannun shi wannan mutum yana da laifi.
Wato da ya kamata in ka zo sai ya ce shi baya cikin waɗanda ake ba da zakka, ya haƙura.
Na'am.
Ko da malaminka ne?
Ko malaminka ne, ko malaminka ne, in dai matukan shi malamin naka bai cancanci cin zakka ba, ba ka bashi.
Ba ka bashi.
Eh, domin akwai mutane dai da yake ba su cin zakka. Na farko, Banu Hashim, dangin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba su cin zakka. Na biyu, kahuri ba ci zakka. Face kila in ana ganin kaman kila in an bashi ya yi kwaɗayin shiga musulunci, wannan babu laifi, an iya bashi.
Bashi, na'am.
Haka nan kuma ba bawa, haka nan ba mawadaci wanda ke da arziki. Face in ya zama na kaman shi wannan mai arzikin nan yana cikin masu aiki wurin sha'anin batun sha'anin zakka, ko kuwa ya shiga musulunci, sabon shiga musulunci ne, ana kwadaita shi ya saura cikin addinin musulunci, an iya bashi. Ko kuwa ya zama na kaman cikin yaƙin fi sabilillah ne, za su yaƙin fi sabilillah, ko da mawadaci ne, za su yaƙin fi sabilillah, an ya taimaka mishi da kuɗin zakka ya je da shi.
Ba za a iya ba, an iya baiwa maraya?
In maraya, ba kowane maraya ba. Maraya talaka. Domin akwai wani maraya ba talaka ba ne, uban ya rasu ya bar mai kuɗi mai yawa, shi ba talaka ba ne, ba bashi. Amma in talaka ne, shi a bashi.
Sai a bashi.
Na'am.
Na'am. To yanzu akwai lokacin da aka ware wanda yake lokacin nan ake ba da zakka, ko cikin wannan wata ne ko cikin wannan rana ne?
Abin da kenan game da batun sha'anin ba da zakka. In dai mutum kana da arziki, arzikinka ya kai nisabi, ranan da ya kai nisabi, she ka fara kidaya har shekara ya kewayo. In ya kewayo cikin watan Muhammadiyya, ba watan Turawa ba, watan Muhammadiyya, in ya kewayo, wannan ranan da ya kewayo ya kai, wannan ranan nan wajibi ne ka fidda zakka ka bayar.
Ka bayar. Amma na kula yawanci ana amfani da watan azumi.
Wannan mutane ne suka ɗauki wannan, amma in ba haka nan ba, lokacin da ya kamaci ka ba da zakka shine lokacin da shekara ya kewayo ya kai kan wannan kuɗin. To wannan lokaci ya kamaci ka ba da zakka. In dai ya zama na kaman kuɗin da ka samu ya kewayo ya kai kaman cikin watan Muharram, shi yasa ka gira shi cikin Ramadan sannan ka ba da zakka? La, in ya kewayo shi ka fidda zakka ka bayar. In kuma ya kusa da Ramadan ne, shi ka jinkirtar da shi ka ba da shi cikin Ramadan, saboda ladanka ya double, ba damu, ya karu, ba damuwa. Amma kai ya zama na kaman akwai gap tsakanin lokacin da zakkan ya zama wajibi kanka da lokacin da za ka bayar, domin rayukanmu ba hannunmu yake ba.
Haka ne.
Ya kamaci in zakka in ya kama ka, in lokaci ya kai, ka cire ka bayar. Hakki ne na Allah da ya ce a ba talakawa, saboda shi ya kamaci ka cire ka bayar kamin mutuwa ya zo. Domin ya yiwu in mutuwa in ya zo ya ɗauke ka, yaranka au magadanka kila su wasu sani ba, ba san baka fidda zakka ba, she su raba duka su ci.
Sani
Lokacin ya zama bashi, za ka je kiyama Allah ya ma hisabi. Na'am.
Kamar yadda ka ɗauko yanzu, yaran idan daga baya suka sani ko kuma sun san cewa baka fidda zakka ba, tilas ne a karɓa a fidda zakkan kafin a raba musu gado, ko dai sai sun yadda?
Wajibi ne, domin in mutum in ya rasu, akwai abubuwa guda huɗu da ake yi. Na hudunsu ne raba gado. Na farko, yanda za a yi mai sutura har a je a bisa shi, Cikin kuɗin shi ake cirewa. Na biyu, basussukan da ake bin shi, sawa'an bashi ne da ake bin shi, Ubangiji ke bin shi bashi, ko mutane ke bin shi bashi, shi a cire waɗannan kuɗin nan a bayar. Bayan wannan, sa'an nan a yi aiki da wasicin shi da ya yi, kuma wasicin kai ya wuci one third kuma.
Kashi ɗaya cikin uku.
Kashi ɗaya daga cikin uku. In ya wuci one third, ya kamaci magadan nan a nemi izininsu. In sun yarda, shi a bayar. In ba su yarda ba, ba a bayarwa. Kuma bayan waɗanga abubuwa guda ukun ga, in wani abu ya saura, shine za a raba ma magada. Na'am.
To, jama'a, idan yanzu ka kunna rediyonka, kana tare da mu ne akan tashar Marhaba 99.3 FM, kuma kana tare da shirin Tanmiyatul Umma. A hali yanzu muna magana ne akan zakka, kuma malamin da ke bamu ilimi a kai shine Dr. Tamim Abdulwahab, wanda yake mataimakin shugaban kwalejin koyar da Alkur'ani da ilimin addinin Musulunci. To, za mu ɗan bar dakta ya ɗan sha ruwa kaɗan. Na da wasu 'yan sanarwa da nake so in bayar kaɗan. Za mu ɗan leka ƙungiyar ICODES. Kamar yadda kuka sani dai, ƙungiyar ICODES dai ta shahara ne wajen gudanar da ayyukan Musulunci da hidimar jama'a. Haka kuma tana gina masallatayya, makarantu, asibitoci, sannan kuma tana kula da marayu. Haka kuma ƙungiyar take ba da rance ga ƙananan 'yan kasuwa masu ƙaramin ƙarfi wanda babu ruwa a ciki. Baya ga waɗannan kuma, ƙungiyar tana buga littattafan addinin Musulunci. Akwai waɗanda shugaban ICODES, wato Sheikh Mustapha Ibrahim, ya rubuta da yawa akan maudu'o'i daban-daban, da kuma waɗanda wasu marubuta kuma daban suka rubuta domin ci gaban Musulunci. Waɗannan littattafan a da ƙungiyar tana ba da su kyauta take rabawa jama'a, amma sabili da buƙatar da ake yi wa waɗannan littattafan, sai aka fara sayarwa jama'a a kuɗi mai rahusa, wato mai arha, domin a yi amfani da kuɗin wajen sake buga wasu littattafan yadda jama'a da dama za su samu amfanin shi. Daga cikin littattafan da Sheikh ya rubuta akwai 100 Questions and Answers on Zakat, wato tambayoyi 100 akan zakka, wanda yake yawancin tambayoyin da malam ya amsa mana a yau da kuma wasu matsaloli da yawa da ba za mu samu damar tattaunawa a cikin wannan shiri ba sabili da ƙarancin lokaci. Idan ya samu wannan littafi, to lallai za ka samu amfani kuma za ka samu bayanai filla-filla. Waɗannan littattafai ana siyar da su, idan ka je ƙungiyar ICODES za ka same su kuɗi kaɗan, ba da yawa ba. Za ka same su kuɗi mai rahusa sosai. Haka kuma ana fita da wasu daga cikin littattafan ana kaiwa masallatayya ana sayarwa. Insha Allahu a hankali za mu riƙa kawo muku waɗannan littattafan daban-daban, muna muku bayanin su yadda za ku fahimci abin da ke ciki. Haka muna ƙara tuna masu sauraron mu cewa za ku iya aiko da saƙonku ta kan lambar WhatsApp kamar haka, wato 024 650 6845, 024 650 6845. Haka kuma nan gaba kaɗan za mu baiwa masu sauraronmu ɗan lokaci domin su bugo mana waya su aiko da tambayoyinsu insha Allahu. Amma kafin nan za mu koma ga Doktor. Doktor, yawanci mun yi bayanai, ka yi bayanai da yawa akan zakka, amma ina so mu ɗan takaita mu tsaya akan zakkan kuɗi da kuma na gold a wannan mako insha Allahu. Sai zamana ina da kuɗi a banki, kuɗin nan sun kai nisabi, ya zan calculate, ya zan yi lissafa in cire zakkana?
Ya kamaci ka gane kuɗinka da ke nan nawa ne.
Na'am.
In ka gane kuɗinka da ke bank,
Na'am.
in ya kai nisabi, ya kai 15 million, ya fi ranar da ya kai 15 million, wannan rana ne za ka fara kiɗayenka har shekara ya kewayo kan wannan kuɗi.
Na'am.
In kuɗin bai rage kan 50 million ba within shekara, to in shekara ya kewayo, ka san kuɗinka nawa ne, shi ka buga da calculator ka cire Hakkin Allah ka ba talakawa.
Nawa?
Abin da ke da sauki wurin cire zakkan kuɗi shine in ka iya amfani da calculator, ko yaya ko nawa ne kuɗinka ke da, shi ka dividing shi by 40.
40.
40, ka cire ɗaya, shine zakkan da ke cikin kuɗinka.
Da ke ciki.
Ko nawa ne kuɗin ke yake.
Ko nawa ne.
Ko nawa ne, doki calculator.
Ka raba shi 40.
by 40. Kashi 40. Ka cire ɗaya, ɗayan nan shine zakkan kuɗin ka duka.
Zakka.
Shine 2.5%.
2.5, na'am.
2.5% kenan. In kuma za mu ɗauke shi kan kana son kila ko wani bai iya amfani da calculator ba, kan kowane 100 Ghana cedis she ka fidda 2 cedis 50 pesewas. Kan kowane 100 Ghana cedis, 2 cedis 50 pesewas shine zakka da ke cikin wannan kuɗi.
Na'am. Wannan kuɗi duka zan cire ko dai zan cire waɗansu kuɗaɗe? Akwai kamar misali ina biyan kuɗin haya, ina biyan kuɗin wuta, light, ina biyan kuɗin ruwa. Na cire waɗannan kuɗaɗen sannan in biya, ko dai gaba ɗaya sai na biya sannan?
She ka biya sa'an nan ka cire waɗannan.
Waɗannan.
Na'am.
Na'am. To idan ana bi na bashi fa?
In ana bin ka bashi, she zamana bashin ya ci kuɗin duka, lokacin ba zakka kanka, domin daga cikin sharuɗan da muka faɗi, muka ce wanda zai ba da zakka ya kamaci yana da kuɗi, kuma shi ke mallakan kuɗin, kuma yana riƙe da kuɗin nan duka nashi ne.
Nashi ne.
Ka gani, in ana bin mutum bashi, shi ya zama na kaman bashin da ake bin shi, in ya cire bashin ya bayar, abin da zai saura ya kai nisabi, zakka ya kama shi. Amma in abin da zai saura bai kai nisabi, lokacin nan shi bai da kuɗi da zakka zai zama wajibi kansa.
To misali yanzu ina sayar da kaya.
Na'am.
San yanzu zamanin nan yawanci ana karɓan bashi a banki ko irin masu ba da bashin nan. Sai na zuba kaya cikin shago. Wannan kayan ina biyan bashin nan a hankali. Bayan shekara da na yi lissafi sai na ga kayan nan sun kai in ba da zakka. Amma kuma ban gama biyan bashi na ba. To ya zan yi?
Abin da kenan, in dai kayan da ya saura, in ka compare shi da bashin da ya saura ka biya, bashin bai da yawa. Let's say ka gama bashin duka, za ka je ka biya, abin da zai saura ya kai nisabi, ka fidda zakka.
Ko da baka gama biyan bashin
Ko da baka gama biya ba, shi ya zamana kaman in ka ce, let's say ka ce za ka biya bashin nan duka, abin da zai saura
duka, Ok, na gane, na'am.
ya kai nisabi ko ya fi, ka fidda zakka.
Wato a nan ka yi lissafin kayan gaba ɗaya.
Na'am.
Ka cire bashin da ake bin ka.
Na'am.
Abin da ya rage sai ka ba da zakkan shi.
Na'am. Na'am.
To alhamdulillah. Na'am. To har ila yau wurin ba da zakka.
Na'am.
An lissafa mana waɗanda ya kamata mu ba zakka.
Na'am.
Sai ya zamana akwai mahaifina.
Na'am.
Yana da rai. Kuma yana da ƙarfi a jikinsa.
Na'am.
Ni ne nike kula da shi.
Na'am.
Sai ce shi gaskiya baya so ya zauna, yana so ya riƙa aiki.
Na'am.
Yana so ya riƙa aiki.
Na'am.
Yana so in ba shi kuɗi ya ci gaba ya yi aiki.
Na'am.
Na iya in ɗauki zakka in ba shi ya yi wannan aikin saboda ya kula da kansa?
Mahaifin mutum da mahaifiyan shi da yaran shi, bai ba su zakka. Su ba su cin zakka. Ba su cin zakka. Ba a ba su zakka. Aiki za su yi da shi, za su ci ne, bai ba su zakka. Su abin da ya kamaci ya yi shine ya cire cikin kuɗin shi, shi ya ba su, domin asalin ciyar da su wajibi ne kan shi. Da umman shi da baban shi da yaran shi, waɗanga ba mutane ne da yake ana ba su zakka ba. Maluma suka ce Yaushe ne zai yiwu a cire cikin kuɗin zakka a basu? Shine in ya zama na mai shin kila ya je wani haraka ne, shi ya kai ana bin shi bashi, kuma ba ka iya kuɗin da kenan ka da zakka irin wannan jin maluma wai ya yiwu ka biya mai wannan bashi.
Shi mahaifinka.
Shi mahaifinka.
Da kuɗin zakka.
Da kuɗin zakka.
Na'am.
Ko mahaifiyanka da kuɗin zakka, ko ɗanka ya girma da kuɗin zakka, in ya zamana ana bin shi bashi, wannan ka iya ka cire kuɗin zakka ka ba, amma ka cire kuɗin zakka ka bashi cewa zai ci zai business, wannan dai bai yi.
Bai.
Na'am.
Na'am. Yanzu akwai wata da ta aiko da tambaya akan WhatsApp.
Na'am. Na'am.
Ita tana tambaya ne akan zakkan gwal, gold.
Na'am.
Na'am, sunanta Asana.
Na'am.
Na'am. Ta ce wai tana da gold amma ba ta amfani da shi.
Na'am.
Shin za ta biya mai zakka?
Me take yi da shi ba ta amfani da shi kamar yaya?
Ko da yake bata yi bayanin shi ba, amma ina jin ta ajiye ne, tana watakila tana sawa lokacin da tana amfani dai da wannan ɗin.
Abin da kenan shine in dai zinariya ne na mata da ta tara, ba wai tana aiki da shi ba ne, ba tana bayar, tana ba da shi hayi ba ne, na sawanta ne.
Na sawanta ne.
Malumma sun rabu kashi biyu kai, amma ra'ayin da ya fi ƙarfi domin mutum ya fita cikin gaddami-gaddamin malumma, in wannan zinariyar da take da shi, in an auna ya kai 85 grams and above, ya fi daga 85 zuwa bisa, Ta yi tafi da zakka kowane shekara.
Bisa.
Shi ta 85 nan yani nawa ne cikin cedis, ya kai kuɗi kaza. Shi ta kamar da na yi magana 40, 40, ta kasa shi kashi 40, shi ta fidda kuɗi ta je ta yi sadaka da shi.
Da kai bayani. Ta yi sadaka da ta ba da zakkan shi.
Na Zakkan wannan kowane shekara ta yi haka nan.
Ko da ta ajiye shi ne.
Ko da ta ajiye ne.
Ba ta yi amfani da shi ba.
Ba ta amfani da shi.
To iyayenmu mata, kuna da gwalagwalai a ɗaki kun ɓoye, kuna amfani da shi. Ya kamata ku sa hankali, zakka ya kama gold ɗin da kuka ajiye, in dai ya kai gram 85.
Haka nan ne.
To, akwai waɗansu gwalagwalan kuma, kamar mu ɗauka alal misali agogo, ana yin shi na agogo ne, watch. Za a gan shi gold ne sosai. Za a ga wani yana da nauyi, yana da tsada. Watch nan kuma za a ga ba gold ba ne duka gaba ɗaya, akwai wani, ya za a auna shi?
Batun sha'anin gold, she a kaddara, domin ba iya cewa za a cire abin da yake ba gold ba ciki a auna gold kadi, bai yi. Saboda shi a je wurin waɗanda suke suna da experience wurin sha'anin batun sha'anin gold, a kai musu, su suka kama hakan ga sun ya su gaya ma ya sunan shi, su kaddara maka kuɗin wannan ya sunan shi gold da ke ciki. Sheka in ya kai 85 grams, to lokacin zakka ya kama.
Zakka ya kama.
Na'am.
Wato su za su suna da wannan basirin da za su yi su cire wannan abin da yake ba gold din ba, su auna gold din kadai.
Na'am.
Na'am. To jama'a masu sauraron mu, har yanzu kuna tare da mu akan shirin Tanmiyatul Umma. Ina jin za mu baiwa masu sauraron mu dama su ma su aiko da tambayoyinsu, saboda na san cewa da yawa kuna nan kuna jira, kuna da tambayoyi da dama akan zakka. Lambobin da za a kira mu shine 03022642669, sannan kuma akwai lamba 03022304442, lambar kuma 03022642669, sannan akwai 03022304442. Sai ku aiko mana da tambayoyinku. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya Sheikh, Alhaji ne daga Sabon Zangon Guwan Karki.
Na'am, Alhaji.
Kuma ba to tambayar da nake so ya gurguje shine kamar yadda ya gwada batun gold da gram nan ko 80 84 ya ce ko
85.
85.
85 gram. To ina son tambaya, akwai wani gold kuma kana ga yana da expensive amma nauyin shi bai kai haka nan ba. Kaga sun yi shi ne light ne, amma yana da very very expensive, yana iya kai ma half of 1 billion ma, amma nauyin shi bai kai haka nan ba. Shi kuma ya kama. Sannan tambaya na na biyu kuma, wato wani ne da shi da baban shi, baban shi ba musulmi bane amma shi musulmi ne. To shi ya zama to suna business, kuma kuɗin nan suna da kuɗi sosai. Ya yiwu shi da ikon shi, don da kuɗin arzikin baban shi ne, amma dai suna yana cikin aikin, ya yiwu shi ya ɗauki ikon shi ya cire zakkan, ko kuma a'a, tun da ya zama kuɗin baban shi ne kuma baban shi ba musulmi bane, bai yiwuwa shi ya taba kuɗin ya yi zakka, ya cire zakka? Tambaya na kenan. Na gode shi. Na gaishe da Rafa ni na Malam Bawa Shukura, kuma Allah ya taimake shi.
To, ba godiya. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala. Malamai, barkan ku da wuni.
Yawwa, barka ka dai. Wa ke magana kuma daga ina?
Wannan Mamman Tukur mai nama ne daga Awushi Banya.
Na'am. Mamman mai nama, bismillah.
Mun gode ƙwarai da sifan da kuke. Ni na wata tambaya ne.
Na'am.
Kaman ya da uban shi ke tafiya.
Na'am.
Ya da uban shi ke tafiya cikin mota.
Na'am.
Sai Allah da ikon shi kawo musu hatsarin mota, sai aka rasa cikin uban ko dan wanda ya riga mutuwa. To shi ne nake tambaya, kamar yanzu nan ya za a gane kamar dan ya gadon uban ko dai uban zai gadon shi nake tambaya wani.
Ko da yake muna magana ne akan zakka, ba batun gado muke magana ba. Insha Allah za mu yi maganan gado nan gaba. Yawwa. To. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Abdul Qadir Bello.
Na'am, wa ke magana kuma daga ina?
Wannan shine naka Garba mai Phoenix daga Sabon Zango.
Na'am, Malam Garba mai Phoenix.
Shak Allah ya ja zamanin shi kuma Allah ya kare mu shi.
Amin.
Wallahi zan tukan mu nan ga wallahi mun gamsu ƙwarai da gaske game da yadda ake fidda zakka. Amma ni tambaya na ne game da shi batun fidda zakkan. Shekara nawa ne ya kamata in ka kai sannan ka fidda zakka? Ko kuma kuɗi nawa ya kamata ka riƙa? Misali in 1 million ne, shi ma zakka nawa zaka fitar mai da shi?
Na'am.
Na'am, tambaya na kenan.
To, mun gode. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Na shi
Wa ke magana kuma daga ina yake kira?
Yawa, Malam Zakariya, New Town.
Na'am, Malam Zakariya, bismillah.
To, malam, abin da nake so fahimta sosai da yake wai in kuɗin ya kai 100 Ghana cedi ko? Wai kuɗin ya kai 100 Ghana cedi.
Kuɗin 15 million 1500 Ghana cedis.
Oh, 50 million. Na'am, okay. Shi za a kasa shi huɗu.
Za a kasa shi, a za ka cire kashi 2.5 cikin 100.
Kashi biyu da rabi cikin dare. To cikin dare ne nake son fahimta, cikin dare.
Wato wannan kuɗin, idan kana da calculator, bayanin da malam ya yi, za ka raba shi so 40 ko?
Eh, kashi 40.
Kashi 40, sai ka cire kashi 1.
ɗaya.
To.
Shine 2.5% nan.
Ka fahimta ko?
Eh, na fahimta sha to.
Na akwai mutane a kan layi. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alo, alaikum salam.
Na'am, wa ke magana kuma daga ina?
Ni ne Alhaji Idrisu.
Alhaji. Na'am, bismillah.
Eh, nan Abel kuma.
Abule kuma, na'am.
Eh, tambaya.
Me tambayar ka?
To tambaya na ne. Mutumu ne ya karɓi loan da loan ya zo yanzu.
Na'am.
Ya karɓi loan wurin kaman 20 million.
Nawa?
To yana 20 million.
20 million, to.
Eh, yana aiki da shi kuma loan yana biya kowane bakwai ko kuwa bakwai biyu ne. To ya zaka ya kama shi kuma.
To, malam zai yi bayani insha Allah.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Za mu ɗau na ƙarshe.
Hello.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, wa ke magana kuma daga ina?
Hello.
Na'am, salamu alaikum, wa ke magana kuma daga ina? Salamu alaikum.
Ne ina da magana Mamobi.
Mamobi, ya sunanki?
Sana Fati.
Na'am, Hajiya Fati, bismillah.
Na ce ba.
Na'am.
In dai dam na kana da shi, baka san kuma ana ba da zakka ba, ka yi.
To, Malam ya yi bayani insha Allah. To jama'a, iyakacin, na'am. Malam ya yi bayani insha Allah. To Malam Doktor.
Na'am.
Alhaji Unguwar Karki ya ce akwai wani gold wanda yake bai da nauyi.
Na'am.
Bai kai, an samu wani bai kai 85 grams ba. Amma kuma kuɗin shi yana da yawa. Akwai irin wannan gold ɗin kuwa?
Wallahi ni dai gaskiya ban sani ba. Abin da na sani shine cikin addinin Musulunci, gold gold ne. Sawa'an shine yani wanda yake pure gold mai kyau sosai, ko gold wanda yake bai da kyau sosai, duka sunansu gold.
Na'am.
In kana da wannan 85 grams nan, zakka ya kama kuɗi. In bai kai 85 ba, ko ya kyau shi yake, zakka bai kama shi ba.
Na'am.
Ka gani? Abin da ke ciki, Komin tsadansa.
Komin tsadansa. Na'am.
Nauyin shi goldin da kanshi ake duba. Abin da ke ciki kenan.
Sai tambayarsa na biyu ya ce shi da kamar mahaifinsa ne wanda yake ba musulmi ba.
Na'am.
Shi yana aiki da mahaifinsa.
Na'am.
Ya iya ya cire kuɗin mahaifin ya ba da zakka? Tunda ba tare ko tare da sanin mahaifin ko ba tare da sanin shi ba.
Kuɗin da yake aiki, ai mahaifin shi na bashi wani abu ciki nashi ko?
Eh to, watakila.
Shi nashin nan shi ne zai fidda zakka ciki. Amma wanda yake na baban shi, wannan bai fidda zakka domin ba kuɗin shi ba ne.
Na'am.
Kuɗin mahaifin shi ne.
Kuɗin mahaifin shi ne.
Saboda shi bai fidda zakka cikin wannan kuɗin, domin aslan kamar da na yi magana farko, wanda yake kahuri, zakka bai fidda zakka.
Na'am.
Ko da ke ranar tashi alkiyama ai mai hisabi kan bai ba da zakka ba. Domin in ba da Musulunci ba, ko ya ba da zakka, ba a karɓan zakkansa.
Haka.
Na'am.
Na'am. Sannan akwai Abdul kuma ya ce ya karɓi loan, ko da yake ina jin mun amsa irin tambayan, watakila ba bai ji ba ne, a sake maimaita masa.
Na'am.
Ya karɓi loan na miliyan 20.
Na'am.
Sai yana aiki yana biya kaɗan kaɗan.
Na'am.
Ya ba da zakka? Tambayarsa kenan.
Abin da kenan shine da ya karɓi loan, abin da ya biya, bashin da ya biya da wanda ya saura bai biya ba, wani ke da yawa? In ya zama na kaman, let's say, ya biya kaman 15 million.
Na'am.
Ya biya wannan ko. Shi saboda shi 15 million nan shi yana nan nashi ne.
Nashi ne.
Sauran kaman 5 million kawai. Wannan lokacin nan ya fidda zakkan 15 million. Bai gamawa da 5, domin 5 nan har yanzu ba nashi ba ne, wannan ya zama bashi.
Ya zama bashi.
Ba zai biya wannan ba.
Akwai wannan ta aiko mana da WhatsApp.
Na'am.
Sunanta Afiruwa daga Albarka.
Na'am.
Tambayar dai ko da yake ita ma dai an amsa, amma tana so ta san yawan kuɗin da kake da shi kafin ka ba da zakka. Wataƙila an sake maimaita mata.
Abin da kenan shine kowane ne yake da at least 15 million,
Na'am.
1,000 500 Ghana cedis, me shi yana da nisab.
500
Bi ma'ana me shi ya mallaki abin da yake in shekara ya kewayo kai, wajibi ne fidda zakka. Daga 15 zuwa sama shine abin da ake nema, wanda yake in yana da shi zakka ya kama shi.
Sai mu ɗauka watakila misali kana da 15 million a banki. Lokacin da ya kai 15 million sai ka fara lissafi.
Na'am.
Sai ya zo yana karuwa ya kai wajen 20 million. Kafin ya kai shekara sai kuɗinka, sai ka yi bukatu da kuɗin. Sai ya kai kamar 14 million ko 13 million.
Ba zakka kanka.
Ba zakka.
Ba zakka kanka. Na'am. Domin in dai within shekaran nan, in kuɗin in ya rage, bai kai nisabi ba, lokacin nan baka samu nisabi ba kenan. In ana ciki, ana ciki, shi ka zo ka samu ya kai nisabi, shi ka fara kidaya kuma.
Sabo kuma.
Ka fara sabon kidaya.
Shekara kuma.
Har sabon shekara.
To, wasu kuma da in suka ga shekaran ya kusa, in kai da gangan
Allah Kuma in Allah ya san abin da ke cikin zuciyar mutum.
Ka rage. Kai da Allah. Na'am.
Na'am. Akwai wani dan uwa kamar ya yi tambaya game da yani shekaran Mutum shekara nawa ne mutum zai kai?
Kwarai da gaske ne. Shekara nawa?
Abin da kenan shine zakka.
Garba mai phonics ke.
Zakka wajibi ne kan kowane musulmi.
Na'am.
Babba ne ko yaro, namiji ko mace, mai lafiya ne, mara lafiya ne, zakka ai ba shi da kanshi ne zakkan ba, kuɗin shi nan ne. Saboda shi zakkan nan an cire cikin kuɗin shi ko da yaro ne. Saboda shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wai kaman in an bar ma yaro maraya, aka bar mai kuɗi, ya kamace a yi ƙoƙari ana fatauci da kuɗin nan. In ba haka nan ba, zakka Ya cinye kuɗin.
ya cinye.
Saboda shi sha ana cire mai, ana cire zakka cikin kuɗin shi da ke aji. Ka gani, saboda shi in ana fatauci da kuɗin, zakkan nan ba zai tasiri ƙwarai cikin kuɗin ba. Saboda shi bai da takamammen shekara da shi mutum ya kai sa'an nan zakka ya kama shi. In dai matukan yana da kuɗi, ko da yaro ne, zakka an cire cikin kuɗin shi a ba da zakkan.
To mara lafiya fa, kamar wanda ba shi da hankalin shi ya Yana da kuɗi, akwai dukiyan shi ajiya wurin wani.
Yana da kuɗi. Sha cire Sha cire cikin, ai ta cirewa ana ba da zakka.
Ta cirewa Ana ba da zakka.
Ana ba da zakka. Na'am.
Na'am. Akwai Fati daga Mamobi.
Na'am.
Ina jin da tambayar ta za mu rufe.
Na'am.
Ita ta ce idan kana da gold ko dirham ya kai zakka, sai ya zama na baka bayarwa. Za mu haɗa da akwai wasu masu kuɗi da watakila ba san muhimmancin zakka ba, sai sa ba sa bayarwa, sai suka yi nadama, suna so yanzu su zo su fara zakka, ba da zakka, yaya za su yi?
In mutum in bai sani ba, hanyar shi daban da wanda yake ya sani kaman wajibi ne, amma ana ganin kaman bai da muhimmanci, shi ma nashi daban.
ba komai
Wanda yake shi bai sani ba, kaman yau da aka yi magana, shi ita wannan yau uwa ta gane kaman a ashe zakka na kan wannan abu, she ta fidda ko shekaru nawa ne take da shi na da ajiye, she ta fidda zakka na shekara ɗaya kawai. Zakkan shekara ɗaya za ta fitar.
Za ta fitar.
Eh, amma wanda yake shi ya san kaman wajibi ne, bai cirewa shekaru masu yawa, ya kamaci ya cire ma tun lokacin da ya samu nisabin nan. In shekara 4 ne, in shekara 5 ne, in bai tuna ba, ya kaddara ya cire adadin shekarun da bai ba da zakka ba.
Bai tuna ba fa. Bayar ba.
Domin hakki ne na talakawa, kuma shekarun da ya wuce nan duka ana bin shi bashi, Ubangiji na bin shi bashi, shi ya biya wannan kuɗi duka. Saboda shi abin da ke ciki kenan a taƙaice.
Da ke ciki kenan. To jama'a, ina jin za mu dakata a nan saboda lokacinmu ya kai. Insha Allahu sai ku kasance da mu mako mai zuwa. Akwai ɓangarori daban-daban cikin zakka. A yau mun ɗan taɓa na gold da kuma na kuɗi. Akwai ɓangaren dabbobi, za mu shiga gonar manoma. Sannan kuma akwai ɓangaren kasuwanci da kuma na kayan gona. Insha Allahu mako mai zuwa za mu taɓo waɗannan. Sai ku kasance da mu mako mai zuwa idan Allah yadda za mu ci gaba daga inda muka tsaya. To, Doktor, a madadin ƙungiyar ICODES muna ma godiya, muna gode ma da ka samu lokaci ka zo ka bamu wannan ilimi. Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Allahumma amin.
Jama'a, nan za mu dakata. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za ku ji mu ɗauke da ci gaban magana. A madadin Daniel Lito da ya kula min da na'ura da kuma producer na Shamun Bako da kuma ƙungiyar ICODES, ni ne Idris Abdallah Bako nake cewa Allah ya tashe mu lafiya. Salamu alaikum.
Always be there to bless us with His love and His mercy, 'cause as He promised, He will always be there. He's always watching